Hattara dai 'yan uwa, mafarkin dila akwai gargaɗi a cikinsa, a yi hankali. Amma dai a wannan bidiyo ga bayanan don mu ƙaru mu fa'idantu. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dila a cikin bacci, dila sarkin wayo kenan a cikin bacci, wato maƙiyi ne mai yaƙakka, wato maƙiyi ne na gaske, ba wanda yake yi da wasa ba. Ƙinka yake kuma so yake ya ga bayanka. Maƙiyin nan irin wanda ke so ya ga bayanka. Yau hatta maciji da muke ake yawan fasarta shi da maƙiyi, idan ka ga maciji baka tsorata ba, bai cutar da kai ba, bai maka komai ba, ta akai maƙiyi ne amma wanda baya cutarwa. Amma shi dila in ka gan shi, maƙiyi ne wanda yake mai yaƙi da kai, wanda yake so ya kai ka ƙasa, ya ga yau ka zauna la haula wala quwwata, ba ka da cin yau, ba ka da na gobe, ba ka da sutura, shi hankalinsa ya kwanta, ka shiga cikin bala'i ko kuma ka rasa ranka gaba ɗaya. Kaga kam ashe sai a yi hattara. Sannan dila maƙaryacin mutum ne, mai saɓa alƙawari, mai yin dabaru cikin mu'amala. Zai taimaka kewaye-kewaye a cikin mu'amala in ta haɗa ka da shi. Da haka ga wanda yake mu'amala da mutane, ga wanda yake harkan kasuwanci, sai ga yana mafarkin dila, to ya hankali, ya lura da mu'amalan nan tashi, kuma ya lura da wanda suke masu wayo, masu rairairai a baki, ya hankali da su. Duk business da zaka ƙulla, to ka ƙulla shi idon ka buɗe. A faɗa da shi, saboda haka ko ya yaƙe ka ko ya zo ya shafe ka, to suka ce ana gaya maka kamar aljan ya taɓa ka. Kamar yadda yakan yi nuni a bisa maƙiyi amma ta katarnin gwamnati. Kana da wani maƙiyi a fadar gwamnati ko a fadar sarki, maƙiyi ne mai ƙinka, mai kai sukanka, musamman wanda suke harkan mulki, 'yan siyasa da sarakai, wanda suke fada ta wata gwamnati a matakai tun daga local government, state government, federal government da kuma masarautu. To idan kana mafarkin dila, to kana da wani magauci a fadar sarki ko fadar gwamna ko fadar shugaban ƙasa wanda yake ƙinka, baya son ka, yana so ya ga bayan ka, ko a ma'aikatan ku. Kamar yadda shi dila yakan yi nuni a bisa malaman taurari. Me yasa? Saboda su ma malaman taurari, idan ba wanda Allah ya haɗa shi da tawakkali ba, to zai zama bai da tawakkali. Ko me zai yi, sai ya san me yi a ciki saboda yi wayo. To ai dila ana sifanta shi da wayo, kamar yadda akan sifanta dila da likitoci, saboda su ma galibi za a yi ta bincike, a duba kaza, a duba kaza, a duba kaza. Kashe shi kuma, ikon Allah, samun wata mace ce maɗaukakiya, maɗaukakiya mai iz, mai girma, za yi aurenta kenan. Kamar yadda shi dai dila ɗin yakan yi nuni a bisa mata wanda suke mayaudara. Da haka in kana mu'amala da mata ko kana harkan saye da sayarwa da su, ko ta mu'amala tana haɗa ka da mata, to kana mafarkin dila, to ka yi a hankali. Ka ga dila da yawa a guri, to yana magana akan sihiri. Dila da yawa a guri yana magana akan sihiri. Allah ya kiyaye mu, Allah ya datar da mu. Wa assalam.